'Yan bindiga sun tafka wata mummunar ta'asa a jihar Sokoto. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, ku yi following ɗinmu, sannan ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Da ɗumi sa, ana shirin Kirsimeti, yaran Bello Turji sun tafka wata ta'asa a garin Sokoto. Wasu 'yan bindiga da ake zargin suna da alaƙa da Bello Turji sun yi garkuwa da matafiya a jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. 'Yan bindigan waɗanda ke ta'addancin su a gabashin Sabon Birni sun yi garkuwa da matafiya ne su bakwai da sanyin safiyar ranar Talata 24 ga watan Disamba shekarar 2024. Tantiran dai sun tilastawa mutane fitowa daga cikin motar da suke tafiya, sannan suka tafi da su zuwa cikin daji. Waɗannan 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai da ake zargin suna da alaƙa da Bello Turji sun yi garkuwa da matafiyan ne a jihar Sokoto. 'Yan bindigan waɗanda ke aiki a gabashin Sabon Birni a jihar Sokoto sun yi garkuwa da waɗannan matafiya guda bakwai da sanyin safiyar Talata 24 ga watan Disamban shekarar ta 2022. Masani kan harkokin tsaro da kuma ta'addanci a yankin Chadi, Zagazola Makama, ya bayyana hakan a shafinsa na X. 'Yan bindigan dai sun yi garkuwa da mutane bakwai ne waɗanda suka haɗa da mata shida da kuma direba guda ɗaya da sanyin safiyar ranar Talata. Majiyoyi sun bayyana cewa maharan waɗanda ake zargin na da alaƙa da tantirin shugaban 'yan bindiga wato Bello Turji ne suka kai wannan harin. 'Yan bindigan dai sun tare motar kasuwancin ne a kusa da ƙauyen Chief Kof. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su san abin da ke faruwa a arewacin Najeriya.